Bari mu yi dubi akan batun da ya shafi a farashin mai ko ƙarin farashin mai ko hauhawan farashin mai a Najeriya. Wanda shirin kowa ne, Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da take sahu na gaba-gaba a nahiyar Afirka da tafi kowace ƙasa fitar da mai zuwa kasuwannin duniya. Wanda hakan ya sa wasu al'ummomi a Najeriya ke ganin cewa bai kamata a ce farashin mai na tashi tashi irin na goron zabi a kasuwanni a Najeriya ba. To ko shi menene dalili? Bari mu dubi daga shekara ta 1999, lokacin da aka dawo mulkin dimokuraɗiyya, zuwa yau kan batun da ya shafi hauhawa ko tashin farashin a man fetur. Bari mu fara da lokacin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda ya hau mulkin Najeriya a shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007. Bayan hawansa mulki, Chief Olusegun Obasanjo ya ƙara farashin mai daga naira 20 zuwa naira 30 a ranar 1 ga watan Agusta ta shekara ta 2000 wato ta shekara ta 2000. To sai dai a ranar 8 ga watan Yunin shekara ta 2000, Obasanjo ya rage farashin mai daga naira 30 zuwa naira 22, wato kimanin a kashi 10 kenan a cikin 100 wanda aka samu ragi. Sai a ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2002, Chief Olusegun Obasanjo ya sake ƙara farashin mai daga naira 22 zuwa naira 26. A watan Yunin shekara ta 2003, Chief Olusegun Obasanjo ya sake ƙara farashin mai daga naira 26 zuwa naira 42. A ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2004 kuwa, Obasanjo ya mayar da farashin mai naira 50, ƙarin kimanin kashi 19 kenan da ɗigo 5 cikin 100. Sai a ranar 25 ga watan Agustan shekara ta 2004 ya sake ƙara farashin mai zuwa naira 65. To ƙarin farashin mai na ƙarshe da Chief Olusegun Obasanjo ya yi shine na ranar 27 ga watan Mayun shekara ta 2007, inda farashin mai na ƙarshe da Obasanjo ya yi shine na ranar 27 ga watan Mayun shekara ta 2007, inda ya mayar da mai naira 75, wanda aka samu ƙarin kimanin kashi 15 kenan da ɗigo 38. Ƙarin farashin mai kenan da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi a lokacin mulkin shi. Mu duba shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2009, wato lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa 'Yar'adua, wanda al'ummar ƙasa da dama suka sa zaton cewa shine shugaban ƙasan da suke ganin a lokacin mulkin shi zai fitar musu da kitse a wuta, za kuma a samu sauƙi. Sai dai Allah cikin ikon shi a bai arawa Umaru Musa 'Yar'adua dogon lokaci ba, wanda shugaban ƙasa Umaru Musa 'Yar'adua ya rage farashin mai daga naira 75 zuwa naira 65 a watan Yunin shekara ta 2007. Marigayi Umaru Musa 'Yar'adua shine shugaban ƙasa ɗaya tilo da bai ƙara farashin mai ba a lokacin tsawon wa'adin mulkin da ya yi tun daga shekara wato ta 1973 da ake samun shugabanni. A iya cewa Umar Musa 'Yar'adua shine kaɗai ya zo a tarihi a bai yi ƙarin farashin mai ba. Bari mu duba zamanin shekara ta 2009 zuwa shekara ta 2015, lokacin mulkin Jonathan, wanda ya karɓi mulki ko ya gaji mulki daga marigayi Umaru Musa 'Yar'adua. A ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2012 ne Goodluck Ebele Jonathan ya yi ƙarin farashin mai zuwa tsakanin naira 139 zuwa kuma naira 250, amma daga bisani ya janye wannan ƙari saboda adawar nuna ƙin amincewa da kuma zanga-zanga da aka fuskanta daga wajen 'yan ƙasa. Bari mu duba lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya hau mulki a shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023. Farashin mai na farko da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi shine ba da damar sayar da mai a gidajen mai na gwamnati, wato akan naira 87 da ɗigo wato da kobo 50 a gidajen mai na 'yan kasuwa. Ko da yake farashin bai canja ba zuwa ga sauran kamfanoni na gwamnatin tarayyar, wato gidajen mai na NNPC, shi ma haka kusan farashin man ya tafi a haka. A watan Mayun shekara ta a watan Maris na shekara ta 2020, faduwar darajar mai a kasuwannin duniya ya tilastawa gwamnatin Najeriya, ko in ce gwamnatin shugaban ƙasa Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rage farashin mai daga naira 145 zuwa naira 125 sakamakon rushewar farashin man a kasuwannin duniya. Bayan wata guda, a karo na biyu a watan Mayun shekara ta 2020, ƙayyade farashin albarkatun mai ta Najeriya wato PPPRA ta sanar da ƙarin farashin mai na naira zuwa naira 121 da kobo 50 zuwa kuma naira 123 da kobo 50 a gidajen mai. A ranar 2 ga watan Satumbar shekara ta 2020 da ƙungiyar masu gidajen mai masu zaman kansu na ƙasa wato IPMAN ta umurci 'ya'yan ƙungiyarta su ƙara farashin mai zuwa naira 162 akan kowace lita. Sai dai a watan Nuwamban shekarar farashin ya ƙaru zuwa naira 170. Shugaba Muhammadu Buhari ya bar litan mai akan naira 210 ya zuwa ranar da ya miƙa mulki wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. A ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da janye tallafin man fetur a lokacin da yake rantsuwar kama aiki. Kwanaki kaɗan bayan sanar da matakan, babban kamfanin na ƙasa wato NNPCL ya sanar da sabon farashin man fetur a ƙasar zuwa naira 612 a kan kowace lita, wato ƙarin kusan kaso 300 kenan akan farashin da ya gada a tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A ranar Talata 3 ga watan Satumbar shekara ta 2024, wato kimanin watanni 16 bayan hawansa mulki, kamfanin mai na NNPCL ya sake fito da sabon farashin man fetur na naira 897, inda aka samu ƙarin farashin wato kusan kaso 280 kenan. Wannan haka ya diga ƙaruwa har ya zuwa yanzu da farashin mai yake sama da naira 1,000 akan kowace lita a Najeriya, wanda al'ummar ƙasar ke ganin cewa wannan shine da babban dalili ko makasudin jefa al'umma a cikin hali na tsadar rayuwa. Ku biyo mu da fatan